Janar Salifu Modi, wanda ya samu ƙarin girma a ranar Laraba 29 ga watan Maris na 2023 daga General de Division zuwa General de Corps d'Armée, wato daga mai tauraro uku zuwa tauraro huɗu, ya shafa shekaru sama da 2 yana shugabancin rundunar mayaƙan Nijar. To sai dai haka kwatsam taron majalisar ministoci na ranar Juma'a 31 ga watan Maris ya ba da sanarwar cire shi daga mukaminsa ba tare da bayyana dalilan ɗaukar wannan mataki ba. Tuni dai abin ya fara ɗaukar hankulan masana sha'anin tsaro irin su Abbas Mumuni da ke kallonsa ta fuskoki da dama.
Canjin hafsoshin soja, ina tsammanin an yi shi don a kawo sabon jini na farko. Na biyu kuma, mutane na cewa tabbas shugaba Bazoum ya jima a tauye, ya kasa yaya kan shi da abubuwan da ya gada da tsohon shugaban kasa Muhammadu Isufu. Na uku, Salifu Modi an aika shi ya ga shugaba Assimi Goita, sun ga abubuwan da sun gaya ma juna, bai da incin gayin wani abu da ba wanda ba zuma aika shi ba, ko kuma samu sauyin aƙida bayan sun haɗu da shi da Assimi Goita. Don wannan abun, kamar yadda waɗansu ke gani, ya ba shugaba ƙarfin gwiwa ya kai shi général de corps d'armée, ai mai abun da yake so kuma a rabu da shi ba cikin rigima ba.
Matashin hafsan soja Janar Abdu Sidiku Isa ne aka naɗa don maye gurbin Janar Salifu Modi. Sabon kwamandan rundunar mayaƙan na Nijar sananne ne a aikin soja. Kafin a bashi wannan mukami shine babban sufetar rundunonin sojoji da ta jami'an tsaron jandarma. To shin kowane irin ƙalubale yake gabansa? Editan jaridar La Roue de l'Histoire Ibrahim Musa shine magatakardan ƙungiyar 'yan jarida masu kula da sha'anin tsaro RGPS.
Kalubalen da ke gaban shi su ne ƙalubale waɗanda ke gaban duka wani babban soji ko kuma wani babban mahukumci na nan ƙasashenmu na yankin Sahel. Ƙasashe kamar su tamu nan Jamhuriyar Niger da Burkina Faso da Mali, shekara da shekaru da ke fama da ta'addanci. To abin ya kai yanzu inda ya mahita daga wannan ƙasashe huɗu da aka sani, ya fara kwararren ƙasashen bakin teku kamar su ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Togo, ƙasar Benin da kuma ƙasar Ghana.
A cewar Abbas Mumuni, kyawawan sakamakon da ake fatan samu bayan waɗannan sauye-sauye abu ne da ya danganta daga wasu muhimman sharuɗan da ya kamata a yi la'akari da su.
Na farko shine lalura ta tahiyar da a nazarta, a tsara, a tahiyar da harkar yaƙi a filin daga. Na biyu, ya kamata a shi shugaba, musamman hafshan soje, yana da iko bisa ga duk abin da a ƙarƙashin shi, ko sojawa ne ko kuɗi ne ko menene da an kasa a ƙarƙashin shi, kuma a san tabbas wannan ikon ana jin shi. Wannan abubuwa suna da muhimmanci wajen tahiyar da harkar yaƙi a filin daga.
An yi katari gwamnatin rikon kwaryar Burkina Faso a ƙarƙashin shugabancin Kaftan Ibrahim Traore ta aiwatar da makamancin wannan canji na shugabancin dakarun tsaro, inda aka sallami kwamandan rundunar mayaƙan ƙasar daga mukaminsa a ƙarshen mako. A take aka naɗa Kanal Celestin Simporé a wani lokacin da ƙasar ta ƙaddamar da manyan samame da nufin kwato yankunanta da ke hannun 'yan ta'adda.